Dan Allah, me yake damun mu ne mutanen arewacin Najeriya? Me yasa muke ɗaukan personal issues so important fiye da public issues? A'a, wannan abin da yake faruwa tsakanin Salim da matan shi da kuma wanda ake zargin shi, wannan personal issues ne, abin da ya shafe sa ne. To, abin da ya shafe sa kuma bai shafe mu ba. Yanzu abin da ya shafe mu ne muke damuwa, shine insecurity, kidnapping da ake yi. Eh, garkuwa da mutane da ake yanzu. Yanzu ya koma cewa kowa is not safe, kowa yanzu hankalin shi a tashe yake. Musamman arewacin Najeriya, a Najeriya duk inda ka je, saboda me? Insecurity now has become rampant ko ina ne. Shine babban matsalar mu yanzu. Ya kuma personal issues na mutum wanda ya shafe sa da iyalinsa da kuma wanda ake zargin sa ya zama matsalar mu? Ba zai zama matsalar mu ba ai. Idan it mean cewa kun fi damuwa da gulma fiye da damuwanku. Damuwanka ne sai ka je kana damuwa da damuwan wani. Yanzu damuwanmu shine maganar insecurity. Musamman abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. An ce an kashe Major General Rabe. Akwai wanda na sani a inda nake, ɗan kasuwa ne. Kwana 6 da ya wuce ya koma gida Zamfara. Kawai sai dai muka samu labarin ya je gona yana shuka, muka samu labarin cewa da shi da wanda ya ɗauki wanda suka je shukan an kashe su. Ake bamu labari. You understand? Wannan shine tashin hankalinmu. Idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, kai ma ka shafa wa naka ruwa, zai faru da kai. Abin da kake tunanin ba zai faru da kai ba, wallahi zai faru da kai. Major General Rabe shi ya san cewa za a yi kidnapping nashi? Wa'innan mutanen da ake kidnapping nasu a yanzu sun san cewa za a yi kidnapping nasu? Ba su sani ba. To, kai ma da kake tunani tunda kana tafiye-tafiye kana yawo, kai ma za a yi kidnapping ɗinka wani lokaci. To, shine yanzu abin da ya kamata mu yi magana. Ina energy namu ya kamata ya we have to channel our energy. Mu yi channeling energy namu, mu yi channel energy namu zuwa government, zuwa gwamnatin Tinubu. Gwamnatin Tinubu ta kasa, ta gagara magance matsalan tsaro. You understand? Yau shekaran ta 3 kenan, amma matsalan tsaro yana ta ƙaruwa. It mean cewa wannan gwamnatin ta yi failing woefully, ba za ta iya ba. Tunda ba za ta iya ba, muna kira jama'a mu fito mu nuna zanga-zanga namu, mu fito mu yi criticizing wannan, mu yi adawa da gwamnatin nan. Kana ɗakin ka ma za ka yi adawa da gwamnatin nan. Ta yaya za ka yi adawa da gwamnatin nan? Shine ka fito ka yi magana against government ɗin nan, ka wayar da kan mutane, ka faɗi maganan matsalolin da yake faruwa na tsaro. Tashin hankali yanzu ya wuce yadda ke tsammani. An kidnapping yara 'yan makaranta, ana kidnapping jama'a, ana kashe jama'a, Boko Haram suna kashe jama'a, kidnappers, bandits suna kashe jama'a, suna kashe jama'a. To, me ya kamata mu yi? Gwamnatin nan ta yi failing, ta gagara, ba za ta iya ba. Tunda gwamnatin nan ba za ta iya ba, ya kamata mu kawo wani gwamnati. Yanzu to me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata mu yi shine mu wayar da kan mutane wannan gwamnatin sun yi failing, sun gagara performing responsibility nasu. Me responsibility na government? Shine to protect the life and property of the people. Kare dukiyansu da kuma rayuwansu, ransu, amma sun gagara. Dukiyan ba za su iya karewa ba, ranmu ba za su iya karewa ba. 'Yan kidnappers suna kama mata suna fyaɗe, iyayenmu mata, yayunmu mata, suna musu fyaɗe. Suna kama mutane suna raba su da dukiyoyinsu, suna karɓan kuɗi da gunsu. Gwamnati ba za ta iya ba. Tunda gwamnatin ba za ta iya ba, muna kira jama'a kansu su waye, su gane cewa wannan gwamnatin ta yi failing, ba za ta iya ba. Wannan gwamnatin abubuwan da ta ce za ta yi ba za ta iya ba. Don haka muna kira jama'a cewa su yi voting ɗinta out, kar su zaɓi wannan gwamnatin. Shine energy namu ya kamata yi. Channel ɗin energy namu shine a government. Mu ci gaba da zanga-zanga, mu ci gaba da adawa da wannan gwamnati. Ba wai abin da ya shafi wani ba mu ringa sa, wannan ba shine matsalar mu ba.